والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، ذلك الفوز العظيم. وممن حولكم من الأعراب منافقون ومن أهل المدينة مردوا على النفاق لا تعلمهم نحن نعلمهم سنعذبهم مرتين ثم يردون إلى عذاب عظيم. وآخرون اعترفوا بذنوبهم خلطوا عملا صالحا وآخر سيئا عسى الله أن يتوب عليهم إن الله غفور رحيم. خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلاتك سكن لهم والله سميع عليم. ألم يعلموا أن الله هو يقبل التوبة عن عباده ويأخذ الصدقات وأن الله هو التواب الرحيم. وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. وآخرون مرجون لأمر الله إما يعذبهم وإما يتوب عليهم والله عليم حكيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 21 ga watan Ramadan ba'da hijratin Nabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1444. A karatu daga nan babban masallaci na garin Wawa, muna nan cikin suratul Tauba.
Za mu tashi aya ta 103 cif cif. Fadin Allah mai girma ɗaukaka.
بسم الله الرحمن الرحيم. خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلاتك سكن لهم والله سميع عليم.
Wannan aya ta 103, faɗin Allah mai girma ɗaukaka: khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum wallahu sami'un alim. Wannan aya tana maganin zakka. Allah ce khudh ya rasulullah min amwalihim sadaqatan, daga dukiyoyin wayancan da ba su fita yaƙin nan ba, amma al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususi sabab. Wannan ya gangame gaba ɗaya. Khudh min amwalihim, yani min amwalil muslimin sadaqatan. Kaga an ce damirin yana koma ga musulmai, zai zama wannan ba min khususiyatin nabi ba sallallahu alaihi wasallam. Ba za ce manzon Allah shi kadai shine zai karɓi zakka ba. A khudh min amwalihim, kaga min amwalil muslimin. Wannan sai ke nuna maka ba a karɓan zakka daga amwalil kuffar. Da wannan Mu'adh ibn Jabal, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura shi Yaman, ce to ka kira su zuwa ga tauhidi, in sun yadda sallah, in sun yadda zakka. Kaga ana karɓan zakka, ya ce min aghniyaihim wa turaddu ala fuqara'ihim, mana daga musulmai kenan, kuma ana bawa musulmai ne zakan, sai dai mutum ɗaya kawai, wal mu'allafati qulubuhum, shi ba musulmi ba ne amma za a iya ɗauka bashi saboda ana so a jawo shi zuwa ga musulunci. To menene hikiman zakka? Sallallahu alaihi wasallama ɗaya ke, wala yanzuru ilaihim biyu, wala yuzakkihim, kaga yuzakkihim yani la yutahhiruhum min dhunubihim. Kaga nan tazkiya kenan zai zama tsarkake su daga laifuffukan su. To walahum azabun alim, bala'i na huɗu, suna da azaba mai radadi. Mahallu shayi shine me? Wala yuzakkihim, ce khabu wa khasiru, man hum ya rasulullah? Sun tabe, sun yi hasara, su waye kenan? Ce almusbilu ɗaya kenan, mai isbali, wal mannanu, mai yawan gori. Na uku, wal munfiqu sil'atahu bil halifil kadhib, dan kasuwa mai yawan ƙarya. Mahallu shahid a nan shine me? Wala yuzakkihim. To a nan Allah mai girma da kaka ce khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. To sai Allah ya ce wa salli alaihim, kuma ka musu addu'a ya rasulullah. Allah ce inna salataka sakanun lahum, domin addu'arka gare su ya rasulullah nutsuwa ce gare su. Kaga annabi sallallahu alaihi wasallam mai addu'a mutum zai samu nutsuwa matuƙa. Wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum. Sai Allah ya cika ayan da wallahu sami'un alim, yani sami'un li aqwalikum alimun bi af'alikum. Na ɗaya kenan. Ko wallahu sami'un li du'aika ya rasulullah, Allah mai jin addu'arka ne. Tunda Allah ya gaya mana suratul baqara, wa idza salaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i. Tun har Allah ya amsa min, ai kaga na manzon Allah ya fi cancanta Allah ya amsa. Da wannan hikiman ya kare da me? Wallahu sami'un kuma alimun. Allah ya san wanda ya bayar, Allah ya san wanda bai bayar ba. To wannan ayan tana daga cikin ayatul ahkam, ayoyin hukunce hukunce, duk da cewa aya ɗaya ce tak. Al-Imam al-Qurtubi rahimahullah a cikin juz'i na 8 shafi na 103 Da ya ce qauluhu ta'ala khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum wallahu sami'un alim. Yace fihi thamani masail. A wannan aya ita kadai akwai mas'aloli guda takwas. To za mu bi kan mas'alolin, ba wai dib dib ba. Al'ula, mas'alan farko, khudh min amwalihim sadaqatan. Yace fi hadhihi sadaqa al-ma'mur biha, faqila hiya sadaqatul fard. Wannan sadakan farilla kenan. Haka Juwaibi yake faɗa daga gurin Abdullahi ibn Abbas, kuma shine maganar Ikrima. Khudh min amwalihim sadaqatan, wannan kenan yana umarni dole ne a karɓi zakka kenan. To shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karɓa, sannan kuma yana turawa a karɓa, kamar yadda ya tura Mu'az zuwa Yaman. Sai a ƙarshe ce to zakkan ana karɓan shi, to ukhadhu min aghniyaihim wa turaddu ala fuqara'ihim. Khudh anta ya Rasulullah. To wannan baya nuna khususiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin Abubakar radiyallahu anhu lokacin shine khalifa, ya ce wallahi, rantsuwan Balarabe kenan ko, wallahi wallahi. Amma rantsuwan Bahaushe fa wallahi, maybe Babushe shi ma kai yake cewa ko akwai tafkimi, wallahi wallahi tallahi. A kaga ba haka ake wallahi. To kuma mutanen mu suna da matsala, in ka ce wallahi sai ka ji ana tsangwaman ka, wai kai ka cika kakale. To Abubakar ya ce wallahi la uqatilanna man farraqa bayna as-salati waz-zaka. Ce wallahi sai na yaƙi wanda ya raba tsakanin sallah da zakka. To kaga khudh wannan ba shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai ba. Ma'ana kenan zai zama hadha khitabun lin nabiyyi sallallahu alaihi wasallama wa li ghairihi. Da wannan Ibn al-Arabi, kamar yadda shi Imam al-Qurtubi ya nakalto, ya ce amma qauluhum inna hadha khitabun lin nabiyyi sallallahu alaihi wasallama fala yaltahiqu bihi ghayruhu fa huwa kalamu jahilin bil qur'ani ghafil. Wanda zai ce manzon Allah ne shi kadai, khudh min amwalihim anta ya rasulullah. To sai yake cewa wannan kam wanda yake maganan haka fa huwa kalamu jahilin bil qur'an, mutum ya jahilci qur'ani, kuma ghafil an ma'khadhi shari'a, mutala'ibun bid-din, sai kuma wannan yana wasa da addini. Yace fa innal khitaba fil qur'an lam yarid baban wahidan, domin ba guda ɗaya ba ne zaka samu a qur'ani, zaka samu yana zuwa daban-daban, amma mawariduhu ala wujuh. Wani lokaci zaka samu ana magana da mutane gaba ɗaya, kamar ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaykumus siyamu, ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati. Kaga wannan na dukka kenan. To sannan kuma wa minhu khitabun khussa bihi, akwai wanda za a ga wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai, kaman ya ayyuhal muddathir. To qum, da wa ake yanan? Qum fa anzir, kai kadai ke, wa rabbaka fakabbir, wa thiyabaka fatahhir, warrujza fahjur, wala tamnun tastakthir. Kaga wannan duka ana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sannan kuma akwai wa minal layli fatahajjad bihi nafilatan laka, da qaulullahi ta'ala wa in wa imra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lin nabi in arada an-nabiyyu an yastankiha khalisatan laka. Kaga wannan sai zuna khususiyya ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, khalisatan laka. To wa minha khitabun khussa bihi lafzan, akwai wanda za a ce kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma kuma al'umman shi suna tarayya da shi. Mu ji abin da Imam al-Qurtubi yake gaya mana fa. Wani karatu ne mai lafiya lafiya sosai a nan, yanda Allah yake magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To yake cewa misali a nan, aqimis salata, Aqimis salata liduluki shamsi. To ana magana da waya nan? Ana magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma kuma al'umman shi suna tarayya da shi. Amma ya ayyuhal muddathir qum fa anzir, kaga daga kiran ma yana nuna nashi ne wannan. Da kuma faɗin Allah mai girma ɗaukaka, wa idza kunta fihim fa aqamta lahumus sala. Kaga wannan Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma al'ummar shi, da kuma fa idza qara'ta alqur'ana, kaga fa idza qara'ta anta, to amma kuma al'umma sun shiga ci. To me yasa zaka ce a nan khudh ana yi da manzon Allah ne shi kadai? Kaga yanzu Imam Al-Qurtubi ya gama da maganan da shi da Imam Ibn Al-Arabi sun gama da maganan ce wannan jahili ne, duk wanda zai ce manzon Allah ne kadai. Saboda haka bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba wanda wani shugaba da ya sai ya ce mu bashi zakka. Khalas, Imam Ibn Al-Arabi ya ce fa huwa kalamu jahilin bil Qur'ani ghafil. Kaji matakan da aka bashi. Ja sai a ce je kenan, gha mutala'ibun biddin. Wannan award da za a bashi kenan. To sai yake cewa a nan dangane da wannan maganar da Allah ce khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha, wannan ya shiga cikin irin wannan. Ana da magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma al'umman shi kuma suna tarayya da shi a nan. Misali shine ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisaa. Kaga ya ayyuhan nabiyyu shi kadai ko? Amma Allah ce idza tallaqtum, sai ya koma ma'ana al'umma suna tarayya da shi a gurin ki. Wannan dai matsalan farko ke, al-mas'alatu al-ula. To athaniya khudh min, yanzu mun gama da khudh kenan. Shi makanike ne na Qur'ani masha Allah, kuma makanikin musamman na ahkam. Kaji ya ce khudh, ya warware khudh, notin khudh an warware shi ke. Sai min amwalihim, min amwalihim shi ma sai a zo a kukunce shi. Ce okay, to ya ce zahaba ba'd al-arab wa minhum daus, akwai kabilan daus, ila anna al-mal الثياب والمتاع والعروض. Su a ganin su ce an ce almalu shine tufafi da kayayyaki da kadarori. Su a gurin su asalin kuɗi ba a ce mai mal. To amma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya kayyade mana wani irin dukiya ne ake karɓan zakka. Khudh min amwalihim sadaqatan. To sai shigo mana har yanzu dai khudh min amwalihim sadaqatan, sai ce mutlaq. Khudh min amwalihim sadaqa, ka karɓa kawai. To ya zo mutlaq ghair muqayyad, ba tare da an kayyade shi ba. Nawa za a karɓa? Kawai an ce a karɓa. To da wannan sai yake cewa bayanin wannan ya zo a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ijma'in malamai, gwargwadon yanda ya zo a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqad aujaba an-nabi sallallahu alaihi wasallam az-zakata fil mawashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fallanta zakka a cikin dabbobi, wal hubub da kuma kayan noma, wal ayn da kuma kuɗi. Da wannan muka wuce a baya, wallazina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata. Okay, ana karɓan zakka akan zahab, ana karɓan zakka akan fidda. To idan ya kana da az-zahab zinare, sai in ka tara dinare dinare 20 kacal, dinare 20 shine nisabin zakka. To a dinare 20 nawa zaka bayar? Sai ka yi divide by 40. To shine zai baka nawa kenan? 20 divide by 40. To 0 cancel 0, dama 0 cancel 0, sun mutu kenan, Allah ya musu rahama. Sai kuma 2 da 4, 2 here 1, 2 into 4 2. Za ka ba da nawa kenan? Nawa za ka bayar? Ban ji ba. Eh, yau kenan? Wanzu ba su gane 1 over 2. Zaka ba da rabin dinare kenan, nisfu dinar, nisfu dinar. Mu sake calculation din. Dinar in 20 ne shine zakka ta kama ka. To kuɗi gaba ɗaya ko ma wani iri ne, sai a yi shi divide by 40. Kaga yanzu 20 divide by 40 shine zai baka, in ma ka ce 1 over 1 over 2 ko kuma ka ce 0.5, duk shi ɗin ne dai. Za ka ba da rabin dinare ke. Yanzu wannan dinare 20 ɗin shine ke daidai da miliyan 2 da ɗori, miliyan 2. Kaga kuɗinmu ya lalace ke. Fala haula wala quwwata illa billah. Miliyan 2, wanda a irin 1990 kaza ɗin nan zakka tana naira 80,000 ne. A lokacin na fitar da zakka 80,000, domin man lokacin mana ɗan harkan daloli kaɗan da ɗan su euro euro. Waya ce nawa ne zakka? Ce wai 80,000 kawai, shi kenan. Ya ce to divide by 40, ya ɗauka bawa ne. To yanzu mun gane wannan azhab da shi ne asali ake lissafi. To sai kuma alfidda, shi kuma kana da nawa? Dirhami kenan. In kana da dirhami 200, sai a ce divide by 40, za ka ba da nawa kenan? Malam Idris, nawa kenan? Nawa kenan? Eh, ko sai yi lissafi. 200 divide by 40 shine za ka ba da dirhami 5 kawai. Eh, dirhami 5. Ya na gane dirhami 5? Eh, 200 divide by 40, 0 0 nan, 0 ya kashe 0. Eh, ba ya sun tafi ba, sai 4 into 20 ya zama 5 ke. Wannan ya kamata haddace ne. Sai ka sha mamakin an zo maganar zakka, sai bugo mutane waya ake ta wai nawa ne nisabin zakka, nawa zan kasa, nawa menene. Shi dai kawai zai ta tambayan maganar zakka, ko sisin ko ba ka gani. Wani malami yake ganin shi wai an ce zo ya raba zakka, wai 200, wai 2,000 aka bashi envelope, 2,000. A duk wanda ma ya mai fatawa kawai za ka kasa shi kaza, shi kenan, cire shi kenan. Amma har in bata lokaci in zo in ta ƙirga maka kuɗi, a ta kirgawa, mu ne ma za mu ƙirga maka mutusa, sannan mu raba maka, sannan ka ɗauko 200 a 2,000. Allah sauka, ka riƙe kayanka. To yanzu mun gane na kuɗi. Yanzu duk kuɗin da ka riƙe shi, in dai ya wuce nisabin zakka ko ya kai nisabin zakka miliyan 2 da ɗoriya, kala za ka fitar musu da nawa? Za ka fitar divide by 40. Sai mai kuma yanzu muka zo wajen noma, shi ba ana amfani wai da genge ba, a ana amfani ne da sa'i. Laisa fi ma duna khamsati awsuqin min at-tamri sadaqa. Ana amfani asali da ausuki ne, babban daro. Shi wannan daro, kowane wasaki guda ɗaya yana ɗauke da sa'i 60 ne. Sa'i kuma wanda ake fitar da zakatul fitri, in an cika shi so 60 shine daro ɗaya babba kenan. To kaga 60 sai ka ce times 5, shi ne zama 300 kenan. To yanzu kana da sa'i 300, shi ne za ka fitar da zakka. To idan baka da sa'i, ni converting ɗin shi into mud, ƙaramin mudu, mudun nabi, ƙaramin mudun nabi. To sai ka ce 300 times 4, shi ne zama 1200 mud kenan. Mudu da mudun nabi kenan, mudu 1200 shi ne zakka ke. To kaga wannan sai a tambayi su manoman, yanzu buhu kaza yana yin mudu nawa? Tunda aikinsu ne na yau da gobe, za su iya sani. Sai okay, to buhu 10 shi ne yake iya ba da, ko buhu 12 shi ne yake iya ba da mudu 1200. Ala shi kenan, sai a ce to divide by 10. Ana gane divide by ɗin ko? Ko sai an koma makaranta ne? Ok, zakka kawai divide by 40 na kuɗi. Wannan na noma sai ce divide by 10, shine al'ushuru. Amma shi inda ruwan sama kenan, noman damuna, al'ushuru.
To a wancan zakkan in ya kasance kana da sa'i 300, kaga sai a yi divide by 10, sai ya koma kenan 0 ya kashe 0, sai ya zama 30 kenan. Za ka ba da sa'i nawa? 30. Inda mudun nabi ne kuma sai ya zama 1200 divide by 10, sai ya zama mudu 120 ke. 120 mudu ƙarami ke. In babban ne kuma sai ka ba da nawa? 30. To in shi da babban daron ne fa, a sauƙaƙa kawai. Babban daron daman shi za a cika guda nawa? Za a cika guda biyar ne. Guda biyar. To in an cika guda biyar, sai ka zo ka yi shi divide by nawa? Divide by 10. Khamsatu ausuk, sai ka yi shi divide by 10, sai ya zama nawa kenan? Sai ya zama half kenan. Ko ba ku gane lissafin ba ne? An ce khamsatu ausuk, 5 divide by 10. 5 here 1, 5 into 10, 2. Mana sai ka ba da rabin mai babban daron kenan. Ah, shi kenan, ba wani kirge-kirge kenan. Manoma ana ganewa kuwa? Yanzu sai an iyar tinki an ce tashi ka yi bayani, to shi ne sai aka fara zazzare ido. To wannan sai ka dawo gurin irin su Imamul Qurtubi, su ne suke maka baje kolin ayatul ahkam. Ba wai jamuje ba fa, ina a zakka wajen tafsiri ba jamuje. A gado yusikumullahu, ina babu jamuje. In dai ka san me kake a gurin, to okay, wane yana da kaso kaza, wane yana da kaso kaza, za a raba shi kazo ka, okay, to ka gane kenan. Amma ka ji jamuje, to kamar shi din ma bai gama gane me yake ba. To in noman rani ne, yanzu mun gama na damana, sai na rani, ci da guminka kenan. To shi an sauƙaƙa maka, shi za ka ba da 1 over 20 ne. Yadda za ka bayar a can na damuna, to an rage maka rabi rabi. Yanzu ka duba a noman damuna, in muka ce inda babban daron nan ne, nawa za ka bayar? Rabi. To amma yanzu in noman rani ne, sai ya koma kwata. Sai ka ce 5 divide by 20. Kaga 5 here 1, 5 into 20, 4. 1 quarter za ka bayar. To idan da sa'i ne fa, inda sa'i kaga muka ce 300, to 300 divide by 20 ya zama 15 kenan, ya zama 15. To idan da mudun nabi ne fa, 1200 sai ya zama divide by 20, sai ya zama 60 kenan. To wayan sun gane, wayan su kuma dai kansu ya kulle. Sai an koma makaranta jama'a. Idan kamar wannan ne yana treating din shi a SS3 ne, SS3 a cikin hadisi kenan, SS3. To kaga yaro ya gama JS1, larabci ake tafka mai, JS2, JS3, ya gama zo SS1, za su dan taba JS3. To sannan kuma suka sake zuwa sama sake taba musu yanda za a yi calculation din da kyau. To kaga baka je makaranta ba, kamar dai a gurin tafsiri, kamar da muka yi gado muka wuce. To in dai baka je makaranta ba, baka ɗauki komai ba, ka mance komai da komai, kawai kanka ya buga, ka zama bugagge. Amma da ka je makaranta ce okay, wannan kaza za a bashi wannan, shikenan an gama. Abin yana da sauƙi, amma an koma makaranta sai dai kaito ba makarantar maza, sai dai makarantun mata da yara mata. Ko an fara samun na mazan ko? Imam Abdul Hakim da yana ƙoƙarin zuwa ne ya karanta Muwatta, amma dai masu zuwan sai dai wanda Allah ya datar da su. Mu je a gurguje zakkan dabbobi. Wannan ya shafi ƴan uwa Fulani, yau sun fi zama da rana ke. Yau suna can cikin daji, kuma kaga fitowa daga dajin nan yanzu, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Idan mutum yana da raƙuma ne, Raƙuma biyar, sai ka ba da akuya guda ɗaya, an gama. To idan shanu ne, sai sun kai 30, kuma daman sun fi kiwon shanu ai. Sai yana da sa har guda 30, sai ya ba da ‘yar maraƙa guda ɗaya ko ɗan maraƙi guda ɗaya, tabi'un au tabi'a. To idan awaki ne da dukkan danginsu, raguna ne duka za a tattara, in yana da 40 ne sai ba da guda ɗaya. Wannan shine khudh min amwalihim sadaqatan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jawo Mu'adh kunne, wattaqi da'watal mazlumi. Kaga duka wannan Imam al-Qurtubi a takaicen takaitawa ya kawo mana shi a cikin al-mas'alatu thalitha. Yace wa qad awjaba an-nabiy sallallahu alaihi wasallam az-zakata fi al-mawashi wal hubub wal 'ayn, wa hadha ma la khilafa fihi. To sai ya ce waqtalafu fi ma siwa dhalika kal khayli. Yanzu kana da dawakai ne fa, su ma akwai zakka? Malamai sun yi saɓani, kamar suka ce jumhur suka ce a'a. To sai ce rawal a'imma an Abi Sa'id an annabi sallallahu alaihi wasallam laysa fi ma duna khamsati awsuqin min at-tamri sadaqa. To sai kawo hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ƙasa da ausuki 5 a noma kenan babu sadaka. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma ce sadaka, ma'ana zakka kenan. Walaysa fi ma duna khamsi awaqin min al-wariqi sadaqa. Idan kana da dirhami ƙasa da uqiya 5, wannan lissafin da ne uqiya, to uqiya ɗaya shine nawa? Dirhami 40. To kaga an ce ƙasa da biyar, uqiya 5, sai ka ce 40 times 5 shine yake baka nawa? 200. Walaysa fi ma duna khamsi zawdin min al-ibli sadaqa. To sai ce wa qad madal kalamu fil an'ami, yani fi surati al-an'am fi zakati al-hubub. Yace a can yayi baje kolin magana. To sai ce wa fil ma'adini, zakkan ma'adani kuma ina masu zinare yake, wa fil huli, ya maganan shi a cikin suratul baqara. To sai ce wa ajma'al ulama ala anna al uqiya, uqiya in an ce maka uqiya 40 dirhaman, shine dirhami 40, dirhami 40. To idan musulmi ya mallaki dirhami 40, dirhami 40 so biyar, kaga ya zama 200 kenan. To shi kenan zaka ba da zakka divide by 40. To sai zai gaya mana na zinare shi ma, khalas. Yanzu dai mun gama lissafin kenan. Sai ce mana mas'ala ta huɗu, wa amma zakatu zahab, shi ma mun gama da shi. Zahab in kana da nawa? Dinare 20, khalas. To sai zo mana mas'ala ta biyar, ittafaqatil umma, duk malamai sun yi ittifaqi in kana da raƙuma in ba su kai biyar ba babu zakka, sai sun kai biyar cip cip. Ko jinjiri ne kana da huɗu sai aka haifi wani, khalas, sai ka fitar da zakka. Yace yanzu zakkan ya kama ka, ka je ka siyo me akuya, dole ka siyo akuya, su ba daga jinsin su ake farawa. To ya ta maganan zakka zakka, kai maganan zakkar raƙuma da wahala sosai, mu bar shi kawai. To sai zo ce almas'alatu sadisa, mas'ala ta shida, lam yadhkur al-Bukhari. To Bukhari da Muslim ba su ambata fi sahihaihima, a cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim ba su ambata tafsila zakatil baqar, wai su shanu nawa nawa ake fitarwa. Ce a Bukhari da Muslim babu, in kuma ka ce akwai kawo. In har irin wannan malamai suka ce babu, to babu ne kawai. To sai dai an samu tuntuban alƙalami. To amma ya ce wa kharrajahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa Nasa'i wa Daraqutni wa Malik fi muwatta'ihi. To sai ce wannan zaka same shi a cikin sunan ke. Khalas. Sai ce mas'ala ta shida, sadaqatan, sai ce ma'khudun min as-sidq. Eh, sadaqa, sadaqa. Kaga ya ce min as-sidq idh hiya dalilun ala sihhati imanihi. Shi mai bayarwan yana nuna mai yana da imani ke. Wa sidqi batinihi ma'a zahirihi. Oke, zuciyar tana daidai da a bayyane ke. Wa annahu laysa min al-munafiqin.
Kuma baya daga cikin wanda zai ɗauko sadaka ya bayar. Allazina yalmizuna almutawwi'ina min almu'minina fi sadaqat. To sai ce tutahhiruhum wa tuzakkihim biha, halayn lil mukhatab wat taqdir, khudha mutahhiran lahum wa muzakkiyan lahum biha. Ka karɓa kana mai tsarkake su ta hanyar zakkansu. Almuhim, sai ce almas'alatu thamina, mas'ala ta takwas ita ce ta ƙarshen ko? Sai ce wa salli alaihim, wa salli alaihim. Sai Imam al-Qurtubi ya ce aslun fi fi'li kulli imamin ya'khudhu as-sadaqa, duk limamin da zai karɓi zakka, an yad'u lil mutasaddiqi bil baraka. Haƙƙi ne dole dole sai ka mai addu'a da albarka, ce Allah sa maka albarka. To sai ce rawa Muslimun an Abdullah ibn Abi Aufa qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam idza atahu qaumun bi sadaqatihim. Idan mutane sun kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sadakokinsu, sai ce Allahumma salli alaihim. Oh, me Allah ya umarce shi? Allah ce wa salli alaihim. Kuma an tambaya shi ya ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ce khuluquhu alquran. Khalas, khuluquhu alquran. Wannan ita ce sunna sak, abin da aka ce kawai shi yake. Wa salli alaihim, in mutum ya kawo sadaka sai manzon Allah ya rangada mai salati. Asalin salatin shi ake wa inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Amma albarkan dukiya, kaga kuɗi yayi ko? Wallahi kuɗi yayi. Wai zama kana nan alƙyamashe kawai, ina bai yi ba wallahi. Dan muke roƙon Allah in su ƴan daloli Allah ya turo su, to alhamdulillah. Ba nerori ba fa, daloli. Ka san wanda ya dan taba abu ya fi ka sanin kiman shi. Eh, yanzu soja ya fi ka sanin hadarin bindiga. In ya dan ji abu ya fashe, zai ɗauka ko bom ne ko an fasa mai, sai kaga ya take position. Amma kai civilian baka san komai a gurin, kana ta yawonka. To kaga Allah ya kawo kuɗaɗen, kaga in an kai ce to kai kai addu'a mana, wa salli alaihim, ce Allahumma salli ala Abi Ruqayya, ce okay, jazakallahu khaira. Qala fa atahu ibn Abi Aufa, ko fa atahu abi bi sadaqatihi, sai ce Allahumma salli ala ali Abi Aufa, Allahumma salli ala ali Abi Aufa. Wannan kamar sunnatun mansiya. Zaka ji guraren tafsirai manya-manya da ake kai zakkoki, eh, ba irin fitifitin tafsir, manya-manyan gurin tafsirai su ma ba sa kaiwa gurin ƙanana, sai gurin wa manya-manyan. Sai ka ji Alhaji ya fitar da zakkan miliyan kaza, to a kai wa malam wane, sai ya karɓa, ce Allah saka da alkhairi. A me kun ya dudduba su waye suka fi cancanta a ba su a gurin, sai ce Allah saka da alkhairi. Musamman yanzu kaga yawanci zakkan za a dinga fitarwa ne ta hanyar transfer. To kaga yanzu kawai mala turo min da account, in an yi ket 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 ket, ce Allah saka da alkhairi, ba za ma ka ji an fitar da zakkan ba. To yana da kyau da in an karɓa sai a ce me, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya daɗin tsira ga Alhaji wani. To da wannan shi Imam al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala ya ce a nan akwai mas'ala, shin ana ma wani salati kenan? Ana ma wani salati? Ka duba dai Allah ce wa salli alaihim, wa salli alaihim, ka musu salati ya Rasulullah. Wannan matsalan za mu same ta a wannan aya, sannan za mu zo mu same ta a gurin Ibnu Kathir, shi kuma ya baje kolin maganan nan a cikin Suratul Ahzab a ƙarƙashin maganan salati. Bayan da ya gama salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai shigo da salati akan wa'insu daban ba annabawa ba. Sannan littafi na uku da za mu samu baje kolin wannan maganan a cikin Jala'ul Afham fi Fadli Salati was Salami ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam khairil anam. To zan maka khulasan me suke faɗa. Wannan aya tana ɗaya daga cikin dalilan wanda suke cewa ana salati ga wani daban wanda ba annabi ba.
Ibn al-Qayyim ya baje koli, ya kawo dalilai wanda suke cewa a'a, ba a ma wani salati sai dai annabi. Annabi kawai daga cikin annabawa shine an kira shi alaihi salam, annabi kawai. Kuma ya kawo dalilansu guda 10. Dalili na farko, na biyu, na uku, na huɗu, na biyar, na shida, na bakwai, na takwas, na tara, na 10. Wanda suka ce ba a salati ga kowa, sai kuma wanda suka ce a ana yi mana, su kuma ya kawo dalilin su 14. To dalilin su ya fi ƙarfi kenan? Dalilin wasu ya fi yawa tukunna? Wanda suka ce ana yi. To nan Ibn al-Qayyim ya ce da wa faslul khitab fi hadhihi al-mas'ala. Yanzu a tantance maka magana a wannan matsalan, ana salati ga wani ko ba a yi? Domin matsalan zaka iya jin wani ya ma shehin shi salati, kai kuma baka zuwa karatu sai ka fara zafin kai, musamman cikin 'yan dariƙa. Ko ya kuke gani? Tabbas zai iya cewa Allahumma salli ala Sheikh Ahmad Tijani, zai iya cewa Allahumma salli ala Sheikh Ibrahim Inyas, ce inna lillahi wa inna, sai ce ba a yi, ba a yi, menene menene, ce kai baka da Ibnu Kathir ne, ɗauko karanta, kaga ya bige ka a gurin ke. Amma ka san ga maganganun, ce okay, ya halatta, amma ba ko yaushe ba. Kada a sanya shi ya zama alama ce ta Sheikh Ahmad Tijjani, kada a sa shi ya zama alama ce ta Sheikh Ibrahim Inyas. Ko ma wani malami ne, mabiyan shi bai halatta su sanya salati diman da'iman gare shi kaɗai ba. Kamar da Shi'a in an ambata Ali shi kaɗai, to zaka ji suna cewa alaihi salam. To tunda haka ne sai zama a'a, shi ma ka ce radiyallahu anhu, kamar da Allah ya gaya mana aya ta 100, was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar wallazina tabauhum bi ihsan radiyallahu anhum wa radu an. To sai ke cewa Ibn al-Qayyim rahimahullah, inna as-salata ala ghairi an-nabi, ayi salati ga wani daban in ba annabi ba ne, to na ɗaya imma an yakuna, imma shi wanda za a ma salatin ya zama yana ɗaya daga cikin matan shi, ko yana cin alayen manzon Allah, ko kuma yana daga cikin zuriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ya zama baya ciki. To sai ce fa in kana al-awwalu, in na farkon ne, su ne suwa? Alaye, mata, zurriya. Wannan yake cewa to fassalatu alaihim mashru'a, ana musu salati ma'a salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam, imma ka hada su tare da annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma wa ja'izatun mufrada, su kadai ma za ka yi musu salati, kamar yadda ya zo a cikin hadisin muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim, hadisin Abi Humaid As-Sa'idi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya su sun ce ya Rasulullah, ya za mu maka salati? Lafazin wa? Hadisin Abu Humaid As-Sa'idi. Ya za mu maka salati? Yace ku ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi. Okay, yanzu matan shi an musu salati koya? An musu. Amma wannan ya kasance an jona su ne da salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi, sai ce kama sallaita ala ali Ibrahim, kaga huɗu kenan. Sai wa barik ala Muhammadin wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Wannan lafazin salati ne. Akwai salatutukan suna nan daban-daban, sai na lura sosai wallahi. In ban lura ba bana muraja'a, zan ta kwalbane ne. Ka san akwai wanda yake da fil alamina, akwai mai Hamidun Majid. To in baka lura sosai ba, baka dan duddubawa, baka hange, to sai wanda babu wannan Hamidun Majid ne kawai, sai ka zo ka ɗauko me fil alamina kamaka, ka shiga ero kenan. Akwai na Ka'ab ibn Ujra, shi yana ɗauke da kalmomi guda biyar ne a nan, biyar a can, tilka asharatun kamila. Allahumma salli ala, amma shi babu matan a ciki.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Nawa kenan? Biyar. In sake maimaita. Allahumma salli ala, Allahumma salli ala wa ala ali kama sallaita ala wa ala ali innaka Hamidun. Yawa, biyar. In ka kama wannan ka iya shi da kyau, to khalas, sauran biyar din zai zama da sauƙi. Na sauran zaka ce Allahumma barik ala wa ala ali kama barakta ala Ibrahim wa ala ali, sai innaka Hamidun Majid. Kaga Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin, sunan shi ya fi yarin su biyu. Kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, shi ma su biyu. Sai ka ce innaka Hamidun Majid. Sai kuma Allahumma barik ala Muhammadin ɗaya, wa ala ali Muhammadin biyu, kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, sai innaka Hamidun Majid. To amma wannan Ibn al-Qayyim ya kawo saboda ana maganar salati ga wani annabi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallaita ala ali Ibrahim. Sai wa barik ala Muhammadin wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wannan dalili na farko kenan. Dalili na biyu, wa amma Thani fa in kana al mala'ika wa ahlu ta'a, in ya zama salatin zaka yi shi akan mala'iku da masu biyayya ga Allah gaba ɗaya, to kaga mala'iku annabawan Allah suna ciki kenan. Misali ka ce Allahumma salli ala mala'ikatikal muqarrabin wa ahli ta'atika ajma'in, to wannan shi ma babu laifi. To in ya zama kuma wa in kana shakhsan mu'ayyanan, in ya zama mutum ne takamaimai, ka kama sunan wane ka ce Allah Allahumma salli ala fulan, ko kuma ta'ifatin mu'ayyana, ƙungiya takamaimiya, ce Allahumma salli ala fulan wa fulan, ko Allahumma salli ala ɗan izala, Allahumma salli ala ɗan salafiya, to Allahumma salli ala tijjaniyin. To wannan in ya zama shi zaka ma ta'ifa ne musamman, sai ya ce kuriha, bai ce hurima ba fa, kuriha fa. Kaga mu dinga tsaya dan daidai daidai. Akwai wasu abubuwan da muna zafin kai over over, kuma ka ce ina nasi babu shi. Yanzu ka zo an ce ma shan rubutu, inna lillahi wa inna ilaihi, ai kafirci ne wannan, a'udhu billahi. Shan rubutun ne kafirci. Kuma ka kure shi, ka kure shi, ina dalilin da ya ce kafirci ne? Ba shi da shi. Iyakaci a ce makaruhi ko a ce ja'izi, ga wasu gurare ma halal, ya halatta. Amma kaga tunda wannan kaman dariƙa suka fi rubutu ko? Yanzu ka je gidan rikakken ɗan dariƙa zaka gan shi da me? Allo. To kai ma yanzu ka zo gida nan sai kaga allo, ce a a a a Abu Ruqayya ma a a hadda kuma a hadda mu mana. Ba kana shan Panadol ba? Eh, ba kana shan Panadol daga ya daddage maka? To babu laifi, akwai wasu abubuwan da ake iya rubutawa. In an rubuta kuma aka bayar da izinin Allah, khalas an gama. Kamar mace tana naƙuda, in an rubuta masoyansu addu'o'i da ayoyi, da izinin Allah an dace, sai kaga cewa masha Allah tabarakallah. Na taba gwada wannan, suka ce ga matan ta ƙi haihuwa, ta gagara menene menene, ce to ku kawo allo, ni ba ni da shi, amma ku kawo allo. Suka je suka samo allo da tawada, ya zo da swan ɗin shi a cikin bottle water ke ƙagan ɗan gaye ne masha Allah. Na rubuta sai aka tittila, ba a taɓa komai ya hannu haka lala, sai aka tittila ya wanke da kanshi. Suka ce ana bata khalas sai haihuwa. To yanzu yaron sai ya sa ma yaron suna na tukunna ɗaya ke. Wancan Ramadan ɗin ina nan a nan ya ce da Allah ɗan turo min da account ko 100,000 ya turo min, 100,000 wallahi, 100,000. Ce okay, to me alaƙa na da shi? Rubutu kawai, rubutu kuma akan allo, kuma gashi Allah ya karɓa. Ce okay, tun lokacin muke mutunci da shi sosai. Kaga ko? To Ibn al-Qayyim da ya baje koli, in ma baka yadda ba, Ibn al-Qayyim Uban uba ne a Ahlus sunna ko? Ka duba Zadul Ma'ad fi hadi mai khairul ibad. To in kuma izalanci kake ji, ka duba Raddul Azhan ila ma'anil Qur'an. Waye Sheikh Abubakar Mahmud Gumi? Kakan dan izala kenan. Eh, kaka ne ko uba? Kaka ne. To ka duba Raddul Azhan ƙarƙashin Suratul Ahqaf, ya rubuta ana rubuta wa mace rubutu rubutu sosai. To kaga akwai wasu zafin kai, dole sai mun ajiye shi. Almuhim, to ya ce idan mutum ɗaya ne tak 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 tak, a zuwa ce mai Allah ya yi salati ga wane, ko jama'a a ce Allah ya yi salati ga su wane, to sai ce kuriha an yuttakhadha salatu alaihi shi'aran. Wannan makaruhi ne a ce shi kaɗai za a dinga ma salati. To amma da za a ce ma haramun ne fa, lakana lahu wajhun. To amma ce wa amma in sulli alaihi ahyanan, inda za a zo kwaɗa mai salati wani lokaci. Misali in kai ɗan izalan gurinmu ne ka ce Allahumma salli ala Sheikh Sani Yahaya Jingir, to me zan ce maka kenan? Eh, misali an zo za a rufe tafsiri a ce Allahumma salli alayka ya Sheikh. In kuma ɗan kai ɗan izalan can ne, ce Allahumma salli ala Sheikh Balalau. In mai bin ɗariƙan Tijjani, Allahumma salli ala Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Ko ka ji irin wannan, kar ka shiga ruɗani. Shi yasa nake karanta muku, domin tabbas zaka zo ka ji irin wannan, in ba mu karanta ba sai ya shiga mai ruɗani, ko kai ma ka shiga mai ruɗani. Amma ka ji wannan, ce okay, an taɓa karanta mana, okay. To ai kai ma dai ba kullun kake salatin naka ba ko? Ce ba komai, lokaci lokaci ce, shikenan. To shi ne ke cewa bi haythu la tuj'alu dhalika shi'aran, in dai ba sa ya zama dindindin ba. Ibn al-Qayyim ya ce kama salla ala dafi'iz zaka, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya salati ga wanda ya ba da zakka, Allah ya ce wa salli alaihim. Kuma kamar yadda matan Jabir ta ce ya Rasulullah, kamun salati da ni da mijina. Imam al-Qurtubi ya kawo shi a nan a juz'i na 8 shafi na 159 a ƙarƙashin mai wasalli alaihim, sai ce wa qad rawa Jabir ibn Abdullah. Wasu karatukan suna na makale wallahi, in ba mu leko ba to suna nan fiye da shekara nawa, yana nan a rubuce. To iyakaci kawai a leko ne ce okay, akwai matsalan kaza. Kaga yanzu kaman tafsirin Ibnu Jarir, Ibnu Jarir karatun da yake gurin yayi over yawa, yayi over. To malaman Najeriya ɗan kaɗan ne suke iya dubawa, kamar Dr. Sani Rijiyar Lemu, da zaka ji maybe yana yawa, shi yana ƙoƙarin dudduba irin wannan abubuwan. Kamar banda irin shi in ka cire su kawai ja mu je ne. Akwai ma malaman da ba sa amfani da tafsiri, tafsiri takamaimai ba za ka gan shi da wani tafsiri ba, ko Jalalaini, ko Aljami li ahkamil Qur'an, ko tafsirin Ibnu Kathir, ko Mal Albani kuma ya taliki akan kamar su suka ɗauka a malam wane yake nufi, shi zai je maganganun shi, su kuma yan social media sai su zo su ɗauko, sai su sa hoton malam wane, sai kun ga Malam Albani yana magana da wane. Ha, ya kamata dai a ce akwai tafsirin da kake kaga kamar Sheikh Jafar rahimahullah, shi yana dogaro ne akan tafsirin Ibn Kathir. In akwai wasu bayanai kuma wasu gurare, ce okay, kaman a cikin Adwa'ul Bayan. Yau shi ya kayyade kanshi da mai tafsiri. Da ma lokaci ana so a ba da dariya, tafsiri yayi daɗi, a ba da bayanai. To kaga na ɗauki littafi, labaruka za su dinga shigowa? Ba zai shigo ba. Hikiman kenan sai a guje ma tafsirin ko kaɗan, ce kawai ja mu je Alaramma. Kuma bai kamata haka ba. Ya kamata ka ƙayyade kanka da me? Tafsirai. Ce oke, a tafsiri kaza, tafsirin Jalalaini ya ce kaza, a tafsirin Ma'alimut Tanzil ya ce kaza, Ibnu Juzai ya ce kaza, a cikin Adwa'ul Bayan. Yawa, sai a duba kana research ke. Amma shi Malam Albani ya ce wani sai dai kawai timin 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 akwatina kawai zai ɗauka na kaya, wai ko tafsiri ɗaya ba tafiya da shi. Ma wannan gaskiya ne kuwa? Allahu a'lam. To almuhim ya ce Jabir ibn Abdullahi Yace atani annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya zo gidana, fa qultu limra'ati, sai yake ga matar shi, la tas'ali rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shay'an, karin ji bakinki ya buɗe ya ma manzon Allah magana. Manzon Allah to mijinta ne, ce karki kuskura kagan kai ne yanzu manzon Allah ya zo gidanka sai a ce ka ci mutuncin wa? Sai a ce ka ci mutuncin manzon Allah, saboda ma ka hana matarka ma ta gaishe da manzon Allah. A'a, ni yanzu na zo gidanka ba lalle matarka ta gaishe ni ba, bal ma ƙofar maybe wani guri ne ba ma sai ka ganta ba. A'a, faqalat yakhruju rasulullah, ita matan tana ta maganan yanzu manzon Allah zai zo ya fita a gidana, min indina wala nas'aluhu shay'an, har ya zo ya fita ban tambaye shi komai ba, ban yi baran wani abu ba. Faqalat ya rasulullah, ga manzon Allah ya kama hanya zai fita, ya ce ya rasulullah salli alayhi, salli ala zawji. A wannan riwaya salli ala zawji, a wata riwaya salli alayya wa ala zawji. Ya rasulullah, kaman salati mana da ni da mijina. Yanzu ta roƙa ko bata roƙa ba? Amma dai ta yi maganan, ta yi ƙoƙarin ta bitin ɗin hankalin mijin. Annabi sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaiki wa ala zawjiki, to Allah ya daɗin tsira gare ki da ke da mijinki. A'a, Jabir ce ke ba na ce karki tambaye manzo Allah ko ce to ai na ce min salati ne da kai. Shikenan ta rufe mai baki. To don nan kaga wannan yana ɗaya daga cikin dalilai akan cewa yawa ana salati ga wani kenan. Kuma yanzu waye salatin? Manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam yayi. To haka nan Ibnu Kasir shi ma zai baje kolin wayannan maganganu. Daga cikin dalilan su akwai faɗin Allah mai girma ɗaukaka, huwa allazi yusalli alaikum wa mala'ikatuhu, da kuma ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma. Dalilin su na uku, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim. Sai hadisin Abdullahi ibn Abi Aufa, annabi sallallahu alaihi wasallam aka mai sadaka ya ce Allahumma salli ala ali fulan. Sannan kuma hadisin Jabir ibn Abdullah, da wannan jumhurin malamai suke cewa bai halatta a kadaita wani da salati ba, mana domin an sanya salati na annabawa ne. To sai dai lokaci lokaci in za ka iya cewa wani Allah ya yarda da kai ko Allah ya yarda da tsira gare ka, baka zama ka sa shi diman da'iman gare shi ba, to wannan la ba su bi. To kaji karatun ya dan ja da yawa. Akwai matsaloli takwas Imam Al-Qurtubi yake faɗa akan ƙarƙashin wannan aya. To khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim, ce inna salataka sakanun lahum. Domin addu'arka ya Rasulullah nutsuwa ce gare su, su wanda za su kawo sadakan. Sai sallah ce wallahu sami'un alim. Kaga sami'un yani li du'aika ya Rasulullah. Mana in ka kawo sadaka manzon Allah ya maka addu'a, khalas Allah ya karɓa. Ko kuma sami'un li aqwalikum alimun bi af'alikum. To aya ta 104, alam ya'lamu.
ألم يعلموا أن الله هو يقبل التوبة. ألم يعلموا أن الله هو يقبل التوبة عن عباده ويأخذ الصدقات وأن الله هو التواب الرحيم.
Allah ya ce alam ya'lamu, ashe ba su sani ba. Mana su wanda suka kasance suka yi takhallufi kenan, wanda ba su tuba ba. Qila qala allazina lam yatubu min almutakhallifin, wanda ba su tuba cikin wanda ba su fita yaki ba. Ai haula'i kanu ma'ana bil ams, wannan ai suna tare da mu jiya. To saboda haka ba za a musu magana ba, ba za a zauna tare da su ba. Yaya halin su? Sai Allah ce a alam ya'lamu, ashe su ban san cewa annallaha huwa. Ina fa'idan huwa a nan?
Akwai Ibnu Juzai al-Kalbi a cikin Kitabu Tashil fi Ulumi Tanzil. Imam al-Qurtubi shi ma ya faɗi wannan matsalan anan. Huwa ma'ana wannan yana nuna maka me kenan? Qauluhu ta'ala huwa. Yanzu akwai fa'ida. Ta'kidun li ifradillahi subhanahu wa ta'ala bi hadhihi al-umur. Alam ya'lamu anna Allaha huwa, mana shi kadai kenan, manzon Allah ba shi da hurumi anan. Ina masu yawa komai an yi an ci mutuncin manzon Allah. Alam ya'lamu anna Allaha huwa. To na farko yaqbalu tawbata an ibadihi, shi kadai. Ko manzon Allah yana karban tuba? To wa ya'khudhu sadaqat, shi kadai kuma yake karban sadaka. Ko manzon Allah yana karba? Kaji ashe ma wani lokaci allura take tono garma. A samu ne barambarama ya fito da maganganu baje-baje haka, to kaga shikenan sai a samu hanyar sai ta yi seti ke. Yau sai a ta fito da tauhidi, amma da ana fito da shi ko ba gane me ake, amma yanzu ya dan haska sai shikenan masha Allah hanyar ta yi kiliya ke. Sai a samu ai tauhidi ko ina a Qur'ani baje-baje, amma dai ba haka gatsau gatsau ake magana ba da Allah, gatsau gatsau a'a, ana magana ne ta hanyar hikima, yawa da uslubi mai kyau. To ya ga wanda ma baya yin ka ma masha Allah ya dawo yana yi, okay ashe abu Allah ma abin da yake nufi kenan, okay Allah saka muku da alkhairi. Amma ka zo kai magana ga tsauka ce Allah tsine maka. Yanzu ka duba shi tsinuwa yanzu nawa aka mai, kuma gaskiya ya faɗa tsinuwa nawa aka mai, ba za ta kirgu wallahi, ba za ta kirgu ba. To Allah yana buƙatan magana da lutufi da hikima. Ud'u ila sabili rabbika bil me bil hikmati, Allah yace bil hikma wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hi ahsan. Yanzu dai shine fa'idan huwa Allah ne kadai, sannan kuma wa anna Allah huwa at-tawwabur rahim. Yanzu abubuwa nawa kenan? Hudu kenan. Huwa yaqbalu at-tawbata an ibadihi ɗaya, wa ya'khudhu sadaqat biyu, kuma wa anna Allah huwa, sai ya sake maimaita mana huwa, wa anna Allah huwa shine at-tawwab shine kuma ar-rahim. To sai Allah yake cewa wa qul i'malu
فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Allah mai girma da kuka yana kwadaitarwa ya ce wa qul i'malu, hadha khitabun lil jami', wannan kowa ya shiga nan. Mu yi aiki da ikhlasi, fasayara Allahu amalakum, da sannu Allah zai ga aikin mu. Kai ikhlasi kai aiki, Allah zai ga aikinka. Kaga yana tabbatar maka da siffan mai gani ga Allah mai girma ɗaukaka. Wa rasuluhu, kuma Allah zai nuna wa manzan shi wane yayi kaza. Kaga nan fasayara Allahu amalakum, sai Allah ce wa rasu fasayara Allahu to amalakum sai zama mai wa rasuluhu, manzan shi ma Allah zai nuna mai. Sai Imam al-Qurtubi ya ce anan kar ma ka ce manzan Allah ya san gaibu. To sai ce ai bi itla'ihi iyahum ala a'malikum, Allah zai nuna wa manzan Allah kuma ya nuna wa mu'minai. Domin ka ce yanzu manzan Allah ya san gaibu, to mu'minai su ma sun san gaibu kenan. A'a, Allah zai nuna wa manzan Allah, zai nuna wa mu'minai. Da wannan kenan idan mutum zai ɓuye aiki da sannu da sannu sai ka samu Allah mai girma ɗaukaka sai ya nuna ma jama'a. Allah ya ji ƙanshi sarkin kasuwa. Ka duba wani lokaci na zo zai yi sakwara mai lafiya, kuma a duk garin nan ina ga bawon da ya taɓa min sai shi. Sakwara mai lafiya da mai kuma kifi zuku-zuku, ya ce a kai ma Abu Ruqayya. Ce oke, duk garin nan. Kuma ina nan garin shekara nawa? Shekara 10.
Ba so ɗaya ba so biyu ba. Kaji ko? Ya ce zai kawo mai nono, ashe ajalin yana kusa kusa. Wa ma tadri nafsun madha taksibu gada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Ai kaga ba ku san yana kawo sakwara ba ko? Ba sani ba. Amma kaga yanzu na faɗa ko? To da wasu abubuwa dai daban-daban. Akwai wata timemiyar dadduma kamar wancan shekaran ya kawo mun ko? Da wasu atamfa, atamfu guda biyu manya-manya, da kuma me dadduma ƙatotuwa, yanzu tana bayan mota nan, da ita nake sallah. Ce okay, shi ya kawo ce wannan, to ayi haƙuri da shi. Kaga ko? Wa qul i'malu, yanzu kai abunka tsakaninka da Allah, ko baka so a sani, nan gaba sai an sani. Ga wani bawan Allah can a unguwarmu za mu gina masallaci, to kuɗin da aka bayar na waƙafi ya ƙare, to sai aka mai talla, ya ce to insha Allah zai turo injiniya menene menene, to amma ce baya so a san waye yake aikin. Har aka yi ɗakin, aka zo aka ɗora classes, aka sake ɗakin, ce baya so a sani, amma ni wallahi na san shi, domin daga wanda aka turo ɗin ce oke Alhaji wane ne kawai, Alhaji wane ne, domin ɗalibi na ne kuma na san shi tare da wannan Alhaji wane ne, amma ce dan Allah baya so a sani. Kaga zan riƙe wannan har sai ya rasu, sai na je ta'aziyya, kuma na riga shi, to khalas. Ce oke wannan yana ɗaya daga cikin ayyukan Alhaji wane. Kuma yanzu a cikin garin Jos wani taimako da za mu yi, yanzu haka yana umara, na buga mai waya, Alhaji kana ya tafi umara ai. Ce oke dama akwai ni taimako ne. Ce to shi yaron ya ce oke a je asibitin a tambaya, in ya dawo dama akwai zakka mai tsoka da zai fitar, to in ya sa Allah ya sa da rabon shi, to in kuma babu to zai iya cire musu kuɗin asibitin, masha Allah. Baya so a san yayi shi yake aiki. Kaga akwai alamar me kenan? To haka ya kamata, ikhlasi ikhlasi. Allah zai nuna wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mu'minai ayyukanmu. Kaga kenan mu ta ikhlasi, to Allah mai girma ɗaukaka ya sa mala'iku su rubuta wa saturadduna ila alimil ghaibi. Sai kuma Allah yake tsoratar da mu, lalle Allah zai mayar da mu zuwa ga alimul ghaib. Shine Allah kenan, alimul ghaib, masanin ghaib wa shahada, da sarari da ɓoye. Kuma muka koma gurin shi fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, sai Allah ya ba mu labarukan abubuwan da muke aikatawa. To kaga wannan yana kwadaitar da mu akan ikhlasi da kuma shi kanshi aikin, karin zama ga sorogo a nan duniya, bana wani aikin alkhairi. Ka duba da shi sarkin kasuwa da ya rasu a yau ɗin nan, ya taba zaton zai rasu a yau? Ina, maybe akwai alƙawruka ma da yake tare da wayansu, gobe jibi ko bayan sallah insha Allah ko kaza kaza. To kaga kuma ga ajalin ashe yana kusa kusa. To dole sai zama darasi gare mu akan mutuwa fa in ta zo ba jira fa. Inna ajalallahi idza jaa la yu'akhkharu. Kuma ban isan ce to Allah ka jinkirta min hatta idza jaa ahaduhumul maut qala rabbi irji'un, ban isa ba. To kaga dai mu dinga guziri a har kullun, ga Ramadana ya kusa karewa, yin ayyukan aljanna face face. To insha Allah in baka dace ta can ba, insha Allah ce a insha Allah ta nan na dace. In ta nan baka dace, a insha Allah ta wancan hanyar na dace. Amma mutum ya zauna fa jiki magayi wallahi. Yanzu dai ka duba irin tonan da ake yi. Kuma lallai mutanen Wawa, Allah mai jama'a ɗaukaka ya muku sakayyar alkhairi. Ka duba tonan da ake yi, tono mai ma'ana sosai, wanda shekarun baya ba haka ba ne ko? Mana an karɓi wa'azi, wa'azi yayi tasiri ke. Ana fitar da fiye da tifa. Ala garin kwana haka, fiye da tifa ake tonan ƙasan. Amma mu a gurinmu maybe ƙasan da za a ɗan tono ya wuce bokiti 4, bokiti 5, wheelbarrow 2, ya wuce wheelbarrow 2. Shine fa za a tono fa sai a sa itace, maybe itacen yana kan kafaɗan me? Billahi alladhi yana kan kafaɗan mamaci.
Ce wannan shine tono? Kamar da yanzu insha Allah akwai sabon makabarta, za a daina wannan. Sannan abu na biyu da muke cewa Allah ya saka muku da alkhairi, garin Wawa kuna da nutsuwa, cikakken nutsuwa wajen janaza. Mala, garin ku haka ake kuwa? Ina zaka ji surutu kace-kace a makabartan, amma nan zaka ga kowa a nitse, kowa a nitse, shiru. Ku ba ku da bakin surutu ko? Alhamdulillah. Tamam, mu a gurinmu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To Allah ya ƙara mana nutsuwa gaba ɗaya, Allah ya gafarta wa mamatanmu, Allah mai girma ɗaukaka ya sauƙaƙa mana fi duniya wal akhirah, Allah ya gyara halayenmu. Mana domin su ma yaran nan da suke irin wannan aika-aika suna da buƙatan addu'a, kuma suna da buƙatan zama na musamman. Maybe tunda mu daga Ramadana sai Ramadana, to ya kamata ɗalibai a cikin gari ya zama suna zama na musamman da irin yaran nan. Mana a dinga kai musu ziyara, masu kuɗi kuma su ba da kuɗaɗensu yau a dinga tallafa musu. Abin da ya shafi ɗan abinci, yau ɗan shayi, ɗan kunu da alale, ɗan shinkafa, yau a siya a kai musu a ci, da ce to ana da wa'azi yanzu. Da mun fara wannan ko a garin Jos ma abin kuma ya zo, za ka ga yaro yana shan wiwi, ana zuwa gurin ce malam ya zo, ya malam, ya malam, wallahi sai ya kashe wiwin kuma ce a kuma za ka ga suna da ladabi wallahi. Zai ce kai kai, kowa ya kashe wiwi ya ka san muryan ta riga ta fashe. Suna da ladabi, kowa ya zo. Sai ka ga an gama wa'azi mutum yana tangal tangal fa, ya malam dan Allah ya sa mu addu'a. In zai gaishe ka wallahi sai ya faɗi ƙasa. Ce okay, kaga wannan bayan Allah. Kuma wani lokaci zaka samu a jangul ɗinsu ɗin suna da masallaci, suna da limami, suna da ladani. Ce okay, akwai 'yan kwamiti. A'a, mashaya fa. To kaga dai akwai imani, an ɗan samu mai tangarɗa ne. To lalle a dinga samun zama tare da irinsu irinsu. To bi iznillahi ta'ala bai ji na yau ba, gobe ka kyautata mai, jibi ka kyautata mai. To ko taba yake sha, ko wiwi, in ya ganka wallahi zai makale ta ko ya wurgar da ita ya sauri ya take ta. Zaka ga yana jin girman ka sosai. Amma muka yi baran-baran da su, mu muna nan masallaci, su suna can jungle. To zai jira ne kai yaushe za a tashi a tafsiri ya yi kwacen waya. Shikenan. Kamar da a samu ana zama da su, su ma dinga sa musu lokacin tafsirinsu. To insha Allah zai yi fa'ida. To aikin gaskiya jajawur ne, dole sai an dage. Allah mai girma ɗaukaka ya datar da mu fi duniyar akhirah. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa ilaik. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. اللهم اغفر للموتى المسلمين، اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات، اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات، اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله. Alaikum salam.
Kamar raƙuman nan